Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Guduna Ake, wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Amma sauraro suna da biye da mun kwana ne inda muka ji to gani gara ka Allah abin yake iya faɗa cikin ransa. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Kallon wani Indian film take yi a wata saman sauƙi cikin ranta, amma abin da ya ragu a lokacin dama takan manta da kallon mata tafi duniya tunani kawai tafi komawa damuwa. Mai gidanta ne kawai yanzu take ganin ta ji sanyi, shine bai yi ƙoƙarin rabuwa da ita ba, ko don shima ba son halin da take ciki ba ne, ta ayyana a ranta. Tana nan zaune ta ji ƙarasowar ƙofar gidan Bell, tana ƙara mamakin ya cika ta. Waye yau ya zo neman ta? Ranta yafi bata Imran ne, haka nan nuna mata iyayen shi sun yarda ya aure ta kenan. Farin ciki ya cika ta, ta miƙe da sauri ta nufo ƙofar gidan. Doguwar riga ce a jikinta, sai ɗan baƙin hijabi mai tsayuwa iyakacin wuya. Mutumin cikin zumuɗi ta buɗe ƙofa, mamaki ya cika ta yayin da taga wanda yake tsaye. Ta ƙarasa murje idanuwanta, gani take yi idan ƙarya yake gaya mata, shi ɗin ba dai ta kuma gani. Cikin kiɗima tace, "Robot ne ko mafarki nake yi?" Yayi murmushi game da faɗin, "Na gode wa Allah da yasa na tarar da ke cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, Maryam." Baki tayi ke rufewa don murna tace, "Shigo mana, Robot." Bai yi gardama ba ya shiga yana kallon ɗakin nata, ya kai kujera ya zauna. Ta dube shi tace, "Robot, ashe kana duniyar nan, wa ya gaya maka ina nan? Meye Iban?" Yayi murmushi sannan yace, Na fi so ki kirawo ni Adamu, Maryam, na rabu da wannan suna tun shekaru kusan 2." Daɗi ya kama tace, "Na gode wa Allah da yasa kana ga cikin masu rabon, Ahmad. Bani labarin mana au Ahmad, ina son jin yadda akayi ka san irin ina nan, ina son kuma sanin labarin ɗan uwana ko baka haɗu da shi ba." Ahmad yayi shiru tunaninsa yace, "Nayi baƙin cikin jin abinda ya same ku, Maryam, na gamu da rashin iyaye, Allah ya sa aljanna ce makomarsu." Idonta ya ciko da ƙwalla. "Waye ya sanar da kai mutuwar su Mommy?" Ahmad ya koma ya jingina jikin kujera yace, "Na sani labari ne a bakin Ibrahim." "Ina ka gan shi? Yana ina yanzu?" Ta katse cikin sauri. "Kwantar da hankalinki, Maryam, zan sanar da ke inda ɗan uwanki yake yanzu kuma, sai dai ina son ki gafarta masa abinda ya miki," don yayi kuka tamkar ransa zai fita. Yayi dana sanin bisa tafiyar da yayi ba tare da ke ba, kuma Allah ne yayi baza mu haɗu da shi ba sai a wannan shekarar, tuni na sa ya dawo gida. A can Madina muka haɗu da shi, naje wani bincike a Jami'atul Madina kan tun bayan da muka rabu da ke na ji na kwaɗaitu da addini ta tsira, yadda addinin yake yafi komai fisgar hankalina, don haka tun daga lokacin na hau binciken littattafan manyan malamai, na tarar da bayani da dama waɗanda suka ƙaru, sai dai na so shiga musulunci. Jamila, wacce muka haɗu da ita a can gurin binciken, ta ƙara taimaka min wajen ganar da ni menene musulunci. Babanta Abdullahi bin Ahmad shine ya musuluntar da ni. Tun daga sannan nake ta bincike akan addinin Islama don ƙara neman kusanci ga Allah domin yardar shi. Jamila ta maye gurbin ki, amma tana sane da labarin ki. Jamila ta so ganin ki bayan munyi aure ne. Wata rana muka yi ziyarci can Jami'ar Madina, na haɗu da ɗan uwanki Ibrahim, ya sanar da ni ya zo bauta ne gurin Saudiyya, watansa ɗaya a Saudiyya, ya taho ne gaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke ta fara tambaya, sai na ga idonsa ya ciko da ƙwalla. Na matsa masa akan ya sanar da ni wani labari game da ke, sai ya sanar da ni cewa kusan shekara 3 kenan bai da labarin ki. Nace masa akan me bai da labarin ki, akan me haka ta faru? Shine ya sanar da ni abinda ya faru da ku da yadda ya tafi ya bar ki. Ƙarshe ya kafa min hujjar da cewa saboda ya san Ismail zai riƙe ki tamkar shi yasa bai tafi da ke ba. Na yarda da bayaninsa, amma nace to me yasa bai yi neman ki ko ta waya ko kuma ta email ba? Sai yace ya shiga gwada email ɗinki, sai ya ga abu.
Babu wani labarin ki, kuma tuni ya mantar da ke, don a nan Najeriya ya mantar da wayarsa. Duk da haka na nuna masa bai kyauta ba. Bai same ki ba, sai ya sanar da ni cewa shi sam bashi da buƙatar zuwa Najeriya don ya ga halin da kike ciki, shine ya shirya zai taho na biyo shi. Mun shiga cikin tashin hankali yayin da muka dira garin ku, aka ce rabon da suka ganki kusan shekara 3 kenan. Mun shiga tashin hankali sosai da muka neme ki duk faɗin garin nan muka rasa. Daga ƙarshe dai muka hau bincike ki game da yin addu'a Allah ya bayyana mana ke. Kusan satin mu 3 kenan. A ƙarshe dai har Lagos sai da muka je, don Allah ya so mu da sai ya tunawa da Ibrahim wannan gidan naku na Abuja, wanda ya ce kwata-kwata watan ku 3 lokacin da daɗin ku ya zo yin wannan semester a Abuja ya sanya gidan. Tun daga sannan ba a ƙara tunawa da gidan ba. Yana rufe ya ce mu zo mu gani ko za a dace, sai gashi cikin ikon Allah kuma kina cikin ma. Yayi ajiyar zuciya sannan ya ce, don haka ina neman gafara abokina, ki yafe masa don Allah Maryam. Motsi dai ta jiyo ne ya bata damar ɗaga kai ta kalle shi, yana sanye da farar shadda ɗinkin tazarce da hula ɗanya yayi ƙiba amma bai can ba, sai dai yayi ɗan duhu. Kai tsaye ya nufo kujerar da take zaune, tayi saurin miƙewa tana kuka game da faɗin, kada ka zo kusa da ni, na tsane ka, ka ba ɗan uwana ba ne, tunda baka so na, nima bana son ka har abada. Khalid, ka fita daga ganin gidan nan, kada ka kuma cewa ka san ni. Idan ɗan uwana ne kai, da baka guje ni ba, da baka yi sanadiyyar jefa ni cikin halaka ba. Guduna ake yi sai yi sa har karuwanci sai da na yi. What? Karuwanci? Maryam ya tambaya a ruɗe. Eh mana, ba dole na yi karuwanci ba tunda abin da kake so na yi kenan. Da ka so ni kana son mutunci na, ai da nan zaka tafi. Da su Mommy za su dawo duniya su ga yadda na koma, da sai sun tsine ma. Don haka nima na tsane ka, bana son ka, na gwammace na cigaba da rayuwa ni kaɗai. Ta zube a ƙasa tana cigaba da kuka. Jikin Khalid yayi sanyi, tausayin ƴar uwarsa ya kama shi, idonsa ya fara fidda ƙwalla. Shima Ahmed da ke gefe idon shi ke fidda ƙwalla, baya jin abin da Maryam take faɗa. Ya lura abin da take faɗa ɗin yana can ranta can, gashi kukan nata yana sosa masa rai. Khalid ya ƙarasa ya riƙo ta a jikinsa yana lallashi ta, shima a lokacin kuka yake. Cikin kuka ya ce, kiyi haƙuri Maryam, wallahi ba gudun ki na yi ba. A tunanina Isma'il zai riƙe min ke da amana. Na ɗauki son da Isma'il ke miki so ne na gaskiya, ban yi tsammanin zai cutar da ke ba. Kiyi haƙuri ƴar uwa, na dawo gare ki, bazan kuma gudun ki ba, bazan maida ma ƙara yarda ranki ya ɓaci. Kiyi shiru kinji ko ƴar uwata? Ahmad ya ƙaraso ya tsaya gefen ta ya faɗa, kiyi haƙuri Maryam, ɗan uwanki yana son ki, yana kewar rabuwa da ke, don kin gane a lokacin da muka dira a garin ku aka ce ba san inda kike ba, da kin tausaya masa. Da ƙyar aka ƙwace Isma'il a hannunsa, daga ƙarshe ma ya ce muddin bai ganki ba sai ya kashe Isma'il ɗin, in ya so shima a kashe shi. Kiyi haƙuri ki yafe wa ɗan uwanki. Ranta ya ɗan yi sanyi, ta tsagaita da kukan amma bata iya cewa komai ba. Suna dai suka dinga rarrashin ta da bata baki su samu kan sun shawo kanta. Da ƙyar ta yarda ta haƙura don ta cigaba tace ita da Khalid har abada. Yau a bincike ya tashi saboda ɓacin ran da ya kwana da shi, ya sadda Surayya ta kwana tana yi masa kuka akan dole ya sawwaƙe mata wannan aure. Wallahi yayi ƙoƙarin samun kanta kamar yadda ya saba, amma tuni ya tashi ta ƙara kafa masa wani sabon kuka. Cikin yini biyu ta rame, tayi wani guji-guji da ita, ga weekend, balle ma ya tafi ofis ko yaji ɗan dama-dama. Ya dafa kanshi wanda yake ji kamar zai rabe gida biyu don ciwo, ya ma rasa abin da zai gaya mata. Ya ƙara ɗagowa ya dube ta cikin tsananin ɓacin rai. Ni ma rasa ya zan yi da ke Surayya, duk wata huɗuba tawa da Maryam na haƙura na daina saboda ke, amma sam kin ƙi ki sawa kanki salama. Nayi ƙoƙarin ganar da ke amma kin ƙi ganewa, ban san abin da kike son yi ba. Ta ɗago ta dube shi, Imran, bazan iya zama da mutumin da bai ƙaunata ba. Ban riga na gane tuntuni ba, amma kuma bazan gaji da gaya maka ba. Na so ƴar uwa ta taka da kake mini, me zai hana ka rabu da ni ka auro wacce kake so? Ya ma gaji da lallashin, ya miƙe cikin fushin, ƙirjinsa na cigaba da bugawa yayin da kansa ke sarawa, jiri na ɗibar sa. A zuciya ya nufi ɗakin, sai dai bai fi taku 3 ba yayi baya ya zube a ƙasa kim, ya kama wata irin jijjiga. Ikon ta miƙe a kiɗime tana faɗin, Imran, Imran.
Ta nufi shi tana girgiza shi, ina bai ma san tana yi ba. Ta ruɗe tana ma rasa me zata yi, sai ta ɗora hannu a kai tana zunduma ihu. Nana John ta shigo a ruɗe tana faɗin, "Menene, Anty John?" Bata iya faɗa komai ba illa nuna Imran da take yi da yatsa. Mai gida ya ƙara faɗuwa falo yana faɗin, "Lafiya, Hajiya?" Cikin kuka tace, "Taimaka min, Imran zai mutu, don Allah." Mai gida ya dubi Imran wanda ke ta jijjiga yace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na kirawo direba. Ya fice da sauri. Saƙon 10 suka dawo tare da direba, suka kwashe shi suka tafi gida suka fice. Ta jawo hijabi ta bisu tana cigaba da kuka. Nan suka nufi asibitin. Da suka isa suka tsaida aka kawo gadon ɗaukar mara lafiya, aka ɗora Imran, aka nufi AG da shi room da shi. Tana ɗan tsagaita da kukan ta dubi Nana tace, "Kin taho min da wayata?" Ta girgiza kai tana faɗin, "A'a, ba ce na ɗauko miki ba." Bata ƙara cewa komai ta nufo can wani shago da ta hango a bakin asibiti na yin waya. Tayi waya a Kano cikin kuka ta sanar da su abin da ya faru. Ƙawata Ramlat ce, mai gida ya koma ya sanar da ita. Ta ƙaraso ta riƙo Surayya irin lallashin da ƙyar ta samu tayi shiru. Suka koma falo da ke asibiti suka zauna, duk hankalin su a tashe. Sai dai aka kwashe kusan awa 2 likita ya fito. Tana hango shi ya nufo ofis ɗin, ta bishi da sauri, Ramla na biye da ita a baya. Bai kai shiga ofis ɗin ba ya jiyo muryarta tana faɗin, "Doctor, yaya?" Ya tsaya game da juyowa ya dube ta har suka ƙarasa inda yake. Yayin da jikin nashi, doctor? Ya ƙara tambaya. Yayi murmushi, "Kada ki damu, ki kwantar da hankalin ki, ya samu bacci yanzu, daman wata ƴar damuwa ce ta sa shi haka, don haka ku rabu da shi ya huta yanzu, zuwa wata kusan jibi ɗin shi tana buƙatar hutu." Ta goge ƙwallar da ke idonta tace, "To doctor, zamu iya zuwa mu gan shi?" "Zaku iya shiga ɗakin da akayi admission ɗin shi, sai dai ban buƙatar hayaniya." "To doctor, zamu kiyaye." Daga nan suka wuce ɗakin da aka kwantar da Imran ɗin. Ta ƙarasa ta zauna gefen gado ta kamo hannunsa cikin tsananin tausayin shi yayin nisa bacci mai san abin da ake yi ba. Hawaye suka fara zuriya a fuskar ta, ko da mutum yayi mutu da fushi take nan itace sanadiyyar ciwon shi. Kukan ya ci ƙarfin ta, ta kifa kanta gefen kafaɗun tana kuka, sai dai mara sauri take a hankali ta faɗa, "Kada ka mutu mijina, wallahi ina son ka, zan cigaba da yadda da kai, zan cigaba da lura da abin da kake buƙata, ka daure ka warke, kada ka mutu don Allah Imran ɗina. Ni ƴar uwarka ce, rabuwa da kai asara biyu zan yi kenan, nafi kowa kusanci da rayuwarka." Ramla ta ɗaga bayan tayi tana faɗin, "Kiyi haƙuri, ki daina kuka, kina ganin abin da ya sami Imran kuma ace damuwarki ce ta haifar masa da haka, kiyi masa addu'a don ita yafi buƙata a yanzu." Ta daɗe tana lallashin ta, da ƙyar ta samu ta shawo kanta tayi shiru. Sai wajen ƙarfe 2 mutumin Kano suka iso mota guda. Jikin Umma Surayya ta faɗa tana kuka, babu bai tausaya wa Imran ba saboda ganin halin da ya shiga, ya rame yayi wani irin zubu-zubu. Idon Umma ya sako da ƙwalla saboda ganin halin da Auta ya shiga. Ta dafo bayan Surayya tana rarrashin ta, sai dai hankalin ta ya ɗan kwanta malam ya tambayi Surayya abin da ya same ta. Ta goge ƙwalla da ke zuba mata tace, "Baba, tunda na muka dawo garin nan nake ƙoƙarin kyautata Imran, haka bai hana shi tunanin Maryam ba. Satin da ya wuce na tarar da shi yana aika mata da saƙo, shine fa muka fara rigima da shi. A yau abin ya tsananta, nace ni bazan iya cigaba da zama da shi ba, shine tashi cikin fushi ya nufi ɗakin shi. Taku uku baiyi ba ya faɗi ya kama jijjiga, kuka ya ci ƙarfin ta. Mummy ta kalle ta a hasale tace, "Amman ke dai anyi ƴar banza, babu irin nasihar da uwa bata yi miki ba, ashe duk a banza. To hankalin ki ya kwanta tunda kin sabauta shi. Imran akai ya so kayi duk son ranka, amma ina tunasar da son zuciyar ɓacin, tunda gashi nan ya buga gadon asibiti, haka kike buƙata? To wallahi muddin Imran ya rasa babu ni babu ke." Sai kawai ta sake kuka. Hankalin Surayya ya ƙara tashi, ta ƙarasa maƙalƙale Umman tana kuka. Malam ne yayi saurin ɗagowa ya dubi Momi cikin fushi. "Wace irin magana kike yi ne haka? Ai ba ita ce tayi sanadiyyar haɗuwa da shi da wannan ciwon ba, shi ya ɗora wa kan, tunda babu irin nasihar da ban yi wa yaron nan ba, amma duk ya watsar da addu'a za mu yi masa, Allah ya tashi kafaɗunsa kurum." Umma kuwa ƙarasawa tayi ta zube ɗan autan ido cikin ranta tana yi masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Kafin magariba tayi asibitin nan ya cika da ɗin.
Damƙa da ƴan uwa, kowa ya ga yadda jikin Imran yake sai jikin shi yayi sanyi. Nan aka haɗu aka jajanta wa juna. Soyayya kuwa tunda ta addabi kanta ta kuka da tunani, da ƙyar Umma ta samu ta matsa mata ta ɗan ci abinci, shima sai da Umma tayi mata jan ido, tsananin ita da Imran ɗin ba a san wanda yafi wani jin jiki ba. Suna zuwa falon ta na ƙasa ta fara musu labarin rayuwarta. Ta kalli ɗan uwanta cikin hawaye tace, "Bazan iya ɓoye maka komai ba Khalid, na yi karuwanci wanda a yau nake baƙin cikin sanin sunan kalmar ma balle ace na aikata shi." Ta cigaba da bashi labarin duk abin da ya faru da ita har zuwa haɗuwar da Imran da irin halin da suke ciki yanzu. Dukkansu sai da suka zubda mata ƙwalla. Tausayin Ahmad ya duƙa ta ya ce, "Maryam, bana son ki koma ƴar gidan jiya, ki duba kiga irin son da kika nuna wa Isma'il, kika ƙi kowa, kika ƙi komai akan shi. Shin kina da tabbacin Imran yana son ki da gaskiya?" Tayi ajiyar sannan ta cigaba da magana cikin rikirkicewar murya, "Ina son ki Maryam, bana son ɓacin ranki, ina son kullum na riƙa ganin ki kina dariya, ki daure. Ki daure ki so ni mana, ki mantar da kowa, na sha wahala akan son ki, kada ki je nace na auri Jamila don son take miki ne yasa nake son ta, zan tafi kawai farin ciki idan aka ce yau na ganki har na aure ki, kullum tana taya ni kuka idan dare yayi na rashin ki, tare muka kewar ta, kullum sai munyi hirar ki, ke ki daure ki shiga cikin mu koma faranta ran mu Maryam. Maganganun sa sun rikita ta, babu abin da yafi ɗaga mata hankali irin yadda ya fuskanta son da Jamila take mata, dama ace soyayya ce take mata wannan son da bata shiga cikin damuwa da baƙin cikin da ya ciki ba. Gashi yau na Surayya zata aminta da ita, ta yarda da mata ta shafi albarkar da take samu daga jikin mijinta, babu wannan rana Surayya bazata iya ba, tana son Imran da yawa, tana kuma da kishi. Ta kalli kallon taga Ahmed tausayin shi ya kama ta, yana son ta a duk yadda take, bata furta masa kalmar so ba amma yana son ta. A haka dama aka canza zuciya a canza son da ta ke son Imran da na Ahmed ba jin duniya akwai wanda take so kamar Imran. Ta kuma yi aminta da in dai ta rasa shi bazata iya son wani ba. Bata ƙarƙo hannun ɗan uwanta tana kuka cikin kuka tace, "Kai ka taimaka min ɗan uwana, na shiga ruɗani, tuni na san irin son da Ahmad ke min, amma kuma har yau zuciyata taƙi aminta da son shi, yaya zan yi da raina? Wallahi tuni tuni na tursasa ta da ta so shi, amma hakan yaƙi tabbuwa. Idan kana da abin da zaka manta da son kuwa sai dai Ahmad ka yi min ɗan uwana, don kai kaɗai ka rage min gata." Tausayin ƴar uwarsa ya kama shi, idonsa ya kaɗa yayi jawur, ya dafa kanta cikin dakiya ya ce, "Kiyi haƙuri Maryam, ki cigaba da yin addu'a, Allah yana kallon mu, bazai bari mu cutu, shine ya ɗora mana komai, don haka sannu zai yaye mana." Ya kai duban shi ga Ahmad da ya taso ya nufo shi har ya ƙaraso ya tsugunna gaban Maryam ya ce, "Maryam," na yin kuka, "na yi takaicin da na kasance maraya sa'a da soyayyar ki, amma na yi imani da Allah shi yin komai, don kince ba kya so na, babu abin da ya rage na son ki a raina. Abu ɗaya za mu cigaba da yi, zan taya ki kewar ki na Jamila kukan da kallon zancen ki, wallahi Jamila na matuƙar son ki, don haka nake son duk abin da nake so, zan je gaya mata na ganki, sai dai na yi rashin sa'a har yau ba kya so na, bazan damu da dukkan abin da zan faru da ni ba a gaba, tun da son ki shine silar komai, zan iya farin ciki idan aka ce son ki shine ajali na Maryam kaɗai." Tayi saurin saukowa daga kan kujera ta riƙe hannun shi, kukan ta ya ƙara tsananta, tace, "Kada kace haka Ahmad, ka yarda da ikon Allah, ka yarda Allah shi ke tsara yadda ya so. Wallahi da ina da hali da na cire son Imran na maye da naka ko don ka samu kwanciyar hankali." Ta dube shi sosai, "Kayi haƙuri Ahmad, kayi haƙuri, ba ƙi ka har abada, ina tare sai dai babu soyayyar aure tsakanina da kai. Ka yarda ka zama ɗan uwana na tamkar Khalid, ka yarda na riƙe ganin ka a matsayin jini na, kada ka ƙara zargin ina ƙin ka." Kuka ba zai barta ta idar da abin da take furtawa ba. Jikin Ahmad yayi sanyi, ya yarda Maryam abin tausayawa ce, yayi alƙawarin taimakon ta ko da addu'a ne ta kai ga buƙatar ta. Ya tashi daga bayan ta ya koma kan kujera ya zauna yayi shiru yana sauraron Maryam tana kuka. Ya ɗago ya dubi Khalid wanda yayi tagumi ya rasa ma abin da zai yi. Ya kai duban shi ga Maryam ya ce, "Son da nake yi miki yana iya juyawa duk yadda kike so, son da nake miki zai iya yin duk abin da kike so, don haka na aminta da zaɓin da zuciyarki tayi miki, zan barki ki zan koma ga Jamila don tana sona tana ririta ni, amma kada kice na yi fushi da ke A'a, ba zan iya yi miki fushi ba, ki cigaba da addu'a, nima zan taya ki. Ranta yayi daɗi, ta ɗaga ta kalle cikin farin ciki tace, "Nagode Ahmad, Allah ya sa na saka maka da mafi yawa a cikin ladan shi, ya baka duk abin da kake buƙata na alheri." Khalid ma yaji daɗin abin da Ahmad ya ce, ya miƙe ya kama hannun 'yar uwarsa ya ce, "Tashi ki kwanta ki huta, kinji 'yar uwata." Bata yi gardama ba, ta miƙe tayi musu sai da safe ta shiga ɗakin ta. Baza ta iya bacci ba sai taji abin Imran ya ce mata. Email ɗinta ta ƙara buɗewa, babu saƙon shi ko na gaisuwa. Tun sannan ranta ya ƙara ɓaci, hankalinta ya tashi, bata gama ruɗewa ba sai da ta hau Instagram, babu saƙo ko ɗaya. Ta ɗaga tana fidda ƙwalla. "Me na yi maka Imran? Tun daren jiya nake tura maka da saƙo amma babu amsa ko daga jini ni a yanzu. Don Allah kace min wani abu." Har kusan ƙarfe 2n dare kai zauna a gaban kwamfuta amma babu alamar saƙon Imran. Ta lallaɓa ta koma gado ta kwanta lamo, ko yaya yake so tayi da ranta, yaƙi yadda taji muryar shi, saƙon ma bazai iya turo mata ba koda son maso wani ne take yi ne. Ta ƙanƙame falo tana ajiyar zuciya don kuka yaƙi zubewa. Ta ɗauki wayarta ta ƙara neman layin shi, amma abin mamaki sai aka ce mata a kashe take. Kusan wani wuni yau haka aka sanar da ita. Ta neme shi ko yaya haka ne don kar ta dame shi. Ganin cikin atamfar Ghana ta shirya kanta koriyar shar ta cunkushe da takaici, ta rasa gano abin da yake damunta cikin tafiyar Ahmed da kuma rashin jin Imran. Yau kusan yini biyu ta tarar da su a falo suna jiranta. Suna ganin ta suka miƙe suka faɗa, "Daman ke muke jira." Haka suka fice cikin motar Maryam ɗin. Takan yawaita satar kallon Ahmed, wanda ta lura yana cikin tsananin damuwa, yana da kewa ne a kurum. Tausayinsa ya ƙara shigar ta. Haka suka kai har airport suka cigaba da jira suna kallon juna jefi. Hankalinta bai gama tashi ba sai da ta jirgin da za su hau ya sauka. Miƙe ta koma gaban shi ta tsugunna, amma ta kasa furta komai. Ahmed ya dube ta sosai cikin nutsuwa sannan ya kai furta komai shima, illa karyewa da zuciyar shi tayi don son Maryam da ya ƙara shigar sa. Ta ɗago ta kalle shi, idonta ya ciko da ƙwalla, tace, "Kayi haƙuri Ahmed, na san ban kyauta maka ba, nayi ƙoƙarin tausasa zuciya akan ka amma hakan ya faskara." Ta goge ƙwallar da ke zubowa daga idonta cikin kishiyar kuka tace, "Kace wani abu mana Ahmad, ko har yanzu baka yafe min ba?" Yayi yaƙe wanda aka kira yafi kuka ciwo ya ce, "Har abada bazan yi laifi gunki ba Maryam." Ya miƙe ya saɓa jaka ya ƙarasa gurin Khalid wanda ke tsaye yana kallon shi. Ya rungume shi ya ɗan taɓa bayan shi game da ɗan faɗin, "Sai wata rana abokina, ina son kasancewa da kai koda yaushe. Da zarar na samu dama zan ƙara neman ka. Idan ka samu lokaci kazo kaga Jamila." Khalid ya riƙe Ahmed sosai, zuciyar shi na zuƙin rabuwa da babban aboki, ya ce, "Nafi kowa baƙin cikin rabuwa da kai, amma Allah zai ƙara sada mu cikin ikon shi." Suka sake juna suka nufo inda jirgin su yake. Ahmad ya dubi Maryam cikin ido ya ce, "Me zan ce da Jamila?" Tayi shiru ta kasa cewa komai. Ya ƙarasa matsawa kusa da ita har suna juyo numfashin juna ya ƙara faɗin, "Jamila zata so ta ji wani saƙo daga gare ki don tana son ki sosai, ki faɗi abin da zan gaya mata." Ta ciro wani zobe na gwal mai ɗan tambarin M ta kama hannun ta zura masa, sannan tace, "Kace da Jamila ina gaishe ta, zan so duk sanda na samu dama na ganta." Ya ɗago hannu nasa yana kallon zoben, idon shi ya ciko da ƙwalla ya ce, "Na yi wa wannan waya wannan Maryam." "Na kai ne," ta faɗa da ƙyar game da sauƙin juyawa tana hawaye. Khalid ya riƙo ta gefen shi sai kuka. Har ga Allah tana son Ahmad, tana son kuma kyautata masa, amma bazata iya barin Imran ta aure shi ba, don haka abin da yake damun ranta kenan. Ahmad ya goge ƙwallon da ke zubo masa ya ce, "Nagode Maryam." Ya sumbaci zoben. "Wannan shine abin da zai riƙa tuno mana da ke a koyaushe. Jamila zata yi farin ciki da ganin shi." Ya dubi Khalid ya ɗaga masa hannu, daga nan ya wuce ya tafi. Ta ɗaga ta jikin Khalid ta zube Ahmad ido wanda ya juya baya yana tafiya dif dif cikin ƙarfin da kuzari har sai da ya shiga cikin jirgi sannan ya juyo ya ƙara ɗaga musu hannu. Ta ƙwace hannunta daga na Khalid ta nufo gurin da motar take da gudu tana kuka. Ta ƙarasa ta riƙe ƙafanta bisa mota tana cigaba da kuka. Tana tausayin Ahmad, yana son ta, yana son kasancewa da ita, amma ba hali tunda ta ƙi bashi haɗin kai. Me yasa?
Me yasa na yi masa haka? Yana so na, akan me nake gudun sa? Ta tambayi kanta. Son Imran ne ya hana ki yarda da shi, Khalid da ke tsaye a bayanta ya dafa ya faɗa mata amsa. Ta juya ta kalle sai ta kafa jikin tana ci gaba da kukanta. Cikin rarrashi Khalid ya ce, ki rage damuwa 'yar uwata, ɓacin ranki kan ɓata nawa. Na san Ahmad na son ki, na zaunar da shi tsawon shekaru, na fahimci son da yake yi miki, amma ya fi ƙaunar farin cikin ki akan komai. Don haka kika saka wa ranki sanyi, ki ci gaba da addu'a. Allah shine gwanin zaɓi, ki nemi zaɓin sa, ni ɗaya zan zaɓa miki abin da zai zama miki alkhairi. Ta kalle shi sosai tace, nagode Khalid, a yanzu ne na yarda ina da gata tunda ina da mai rarrashi na. Zan yi komai amfanin shawarar ka. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.